Wata sabuwa.
Sadiya ta shigar da sabon ƙarar neman tilasta G-Fresh ya sauwaƙe mata. Sadiya Marshall ta lashe aman da ta yi kan zargin Laila Ali Usman. Fati Washa ta kammala karatu a wata jami'ar Turai.
Wata sabuwa.
Bidiyon Sadiya Marshall ya karaɗe social media, inda ake ta ganin cikin wani yanayi irin na raina kai da nadama, gami da rarrashi tana neman gafarar Laila Ali Usman. Sadiya da kanta ta ce bata kyauta ba, kuma ta kira Laila ta bata haƙuri, sannan ta nemi yafiya daga kowa da kowa daga jama'a. A cewarta, abin da ta aikata ba tarbiyyar gidansu ba ce, ruɗin zuciya ta biyewa, amma mutum tara yake bai cika goma ba. Duk da haka, ta yi kirarin wasu na son su mai da martani, amma ta roƙe su da kowa ya mai da wuƙaƙe. Sadiya Marshall ta lashe aman nata ne bayan mijin Laila ya lashe takobin tabbatar da an tasa ƙeyarta zuwa kurkuku idan bata bayyana hujjojin da ta ce tana da su kan zargin matarsa da alaƙa da wani fursuna ba. A farkon satin nan ne dai wani bidiyon Sadiya Marshall ya tayar da ƙura a social media, inda take caccaka da takawa Laila Ali Usman birki da cewa tana shiga huruminta da kama sunan Sadiyar da 'yan uwanta. A bidiyon farkon ne ta zargi Laila da canza sunanta na asali, da rage shekarunta, da ƙaryar arziki, da auren jari, surkulla abincin da take siyarwa, da kuma alaƙa da Abdulrashid Maina da ke tsare a gidan yari. Daga nan ta barazanar idan Laila bata fita daga harkar ta ba, za ta saki wasu hotuna da ta ce Laila ta tura wa Maina. Mijin Laila, Yusuf Adamu Gagdi, ya wallafa a shafin X cewa dole Sadiya ta bayyana hujjarta kan zargin da take wa matarsa. Daga bisani Laila ta saki bidiyon cewa ta yafe wa duk wanda ya zubar mata da mutunci, amma za ta je kotu domin ƙwatar haƙƙin kamfanoninta da aka zubar wa kima. Sai dai bata kama suna ba. Sai dai wata hirar wayarta da wata mai kusanci da ita da ta karaɗe gari ta bayyana cewa ƙagen bai mata daɗi ba, amma ta gode wa Allah da wannan jarabawa, kuma da sauƙi tunda mutanen da suka santa sun san sharri aka yi mata. A cikin hira take bayyana cewa an bincike Sadiya, kuma ta bayyana cewa bata da wata hujja kan duk abubuwan da ta faɗa a kanta.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, fitacciyar TikTok Sadiya Haruna ta sake maka mijinta Abubakar Ibrahim da aka fi sani da G-Fresh a wata kotun, duk da cewa kotun baya da ta kai shi bata gama hukunci kan shari'arsu ba. A shekarar 2023 ne dai Sadiya ta shigar da mijin nata ƙara a kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Hausawa Filin Hoki da ke Kano, inda take neman kotun ta raba aurensu. To sai dai gabanin kotun ta kammala wannan shari'a, Sadiya ta sake maka G-Fresh a kotun shari'ar musulunci ta Sabon Garin Bola, tana neman a tilasta G-Fresh ɗin ya sake ta. A zaman kotun na ranar Talata, lauyan G-Fresh, Barista Salihu Kududdufawa, ya soki buƙatar, inda ya ce shari'a na gaban kotun filin hoki. Hakan ya sanya kotun ta aiki da takardar neman ƙarin bayani kan shari'ar. Daga nan ne alkali ya ɗage zaman zuwa lokacin da kotun ta samu cikakken bayanin halin da ake ciki.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, hotuna da bidiyon jarumar Kannywood Fati Washa sun karaɗe social media, inda jarumar ke sanye da kayan bikin yaye ɗaliban kammala manyan makarantu. An kuma ga wani bidiyo wanda a cikin take tafiya bayan karɓar takardar shaidar kammala karatu daga manyan baƙi a wani biki da ya wakana a jami'ar da ta yi wannan karatun. Manyan 'yan Kannywood sun bazama comment section, inda suke taya ta murna da fatan alkhairi, inda Baban Hayat ya ce, "Masha Allah, congratulations Fatima, Allah ya sa albarka." Aisha Humaira ta ce, "Congratulations my baby." Sannan Rahama Sadau ita ma ta ce, "Congratulations, I'm most especially proud of you," da sauransu. Mu ma daga nan dai muna mata fatan alkhairi.
Wata sabuwa.